Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Rigar Aro, wanda yake zuwar muku duk ranar Juma'a, wallafar Miss Flower. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda Maryam ke cewa ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba cikin kwanaki 5 da na rabu da Sultan, domin a kullum wutar ƙaunarsa ce ke ƙara ruruwa a zuciyata. Duk na yi sanyi sai aukin tunanin duka da nake yi. Nasarar amsha miliyan 15 daga wajen Daɗi ba tare da ya riƙe yatsana ba. Amma ba wai na yi farin ciki can sosai ba ne, don soyayyar Sultan ta sukurkuta ni. Na rasa inda zan saka raina. Kai, dole na je na ga Salisu yau a gidansa, ba zan zauna ba soyayyarsa ta kashe ni. Na faɗa ina miƙewa. Wanka na sheƙo, na sha kwalli da powder. Na ɗora a baya sannan na fice. Isa, a gaskiya ina tausaya yin Maryam domin halin da ta saka kanta da wuya ta samu mai aurenta. Cewar Iliya da ke yawan zama tare da Baba saboda gun icen na kusa da wurin kayan miyan Baba. Wallahi Iliya, ni ma abin da na damuna, na rasa yadda zan yi da lamarin Maryama. Cewar Baba ƙwalla na taruwar masa a idanuwa. Kaga Isa, kai ne mahaifinta fa, kuma ya kamata ka yi duk abin da za ka yi tun bata ƙara fanɗarewa ba ka aurar da ita. Cewar Iliya. Wa za ya aure ta Iliya? Wa nake da shi da zan ba ma Maryama ko sadaka ne? Bani da wanda zai karɓe ta. Cewar Baba yana matsar ƙwalla. Ka daina kuka. In har za ka bani auren Maryama, ni a shirye nake da aurenta kuma kan na rufa mata asiri tare da bata kulawa. Cewar sa yana washe jajayen haƙoransa da suka ne da goro. Dan Allah da gaske kake Iliya? Za ka karɓi sadakar Maryam? Cewar Baba yana washe baki shi ma. Ai kada ka ji komai. Na ma karɓa. Tsoro na ɗaya kada ta ce sai na yi lefe da yawa. Ka san halin rayuwar da nake ciki, mata biyu ga yara kusan 15. Cewar Iliya. La wallahi in dai dan wannan ne, kada ka damu kanka domin sadaka 15,000 za ka ba da, shi ma saboda addini da ya buƙata hakan ne. Kyau, cewar Baba cikin tsananin murna. Alhamdulillahi, ai ko abu ya yi daɗi, an rufa wa juna asiri, yanzu sai saka ranar auren aure. Cewar Iliya da ke ta washe baki. Ai zuwa ƙarshen satin nan wato Juma'a za a ɗaura auren ku, sai in saka ta zo gida. In ta zo ka tasa ta gaba ku tafi ɗakin ta. Amma fa ba zan yi kayan ɗaki ba, cewar Baba. Ai ba komai, akwai katifa ta sai muna kwana a kai, amma kamar ƙarshen satin nan yayi kusa, cewar Iliya. Bai yi nisa ba, bari na duba can an zo siyan kayan miya kuma na aiki yara. Cewar Baba yana miƙewa. An gaya maka ɗan iska ne ni da zan tsawaita ranar ɗaurin auren ka ce ka fasa? Baba ya faɗa yana tafiya cikin zuciya wajen kwastoma. A falo na tadda sai yana latsa-latsa a sistem, a hankali ya ɗago narkakkun sexy eyes ɗinsa da suka ƙara rikitar da ni ya dube ni da cewa, lafiya? Cikin ƙasaitacciyar muryarsa. Kasa ba sa amsa na yi domin nazarin da jikina ya ɗauka. Can kuma na ga gara na dake domin diskon duniya da mai da ƙafa ake yi, na ce, wajenka na zo. Na fara tafiya cikin takun jan hankali na isa gun kushin ɗin da yake. Far na yi masa da idanuwana, na ce, kai ma ai ka san zan dawo tunda ka sace abin taƙamar tawa. Na faɗa ina ƙoƙarin taɓa kafaɗarsa, rikitattun idanunsa ya ɗora cikin nawa, mai cike da begensa, hakan ya dakatar da ni daga taɓa kafaɗarsa da nake da niyyar yi. Get out, ya faɗa cikin sanyi. Maganar tasa ta soki zuciyata domin ban taɓa tunanin akwai ɗa namijin da za ya kore ni daga gidansa ba. Matsewa na yi irin na 'yan bariki, na koma gefe na zauna.
Cire rigar abayan na yi, kyawawan madaidaicin tattalin arzikin madarata da ke rikita maza suka bayyana cikin bra da vest. Leggings na saka da vest, sai na ɗora abaya, hakan ko ya bayyanar da duk wata sura tawa. Miƙewa na yi na fara taku a hankali har na ƙarasa wajen fridge na zaro exotic na dawo. "Kada ki fasa min lemu," ya faɗa cikin sanyinsa. Sosai na fara dubansa da mamaki. Dan na ga fridge ɗin shaƙare yake da drinks kala-kala. "Zarafi idan kika fita, kafin ki ɓata min rai karuwa," ya faɗa cikin aji. Ban kula sa ba, na fara haɗa kaya ina maidawa domin tabbas daga ganin idanuwansa zai yi mugun rashin mutunci. Gara na bari idan na yi shiri na dawo. "Sai na dawo mijina, idan na dawo za mu yi maganar aurenmu," na faɗa. Har raina na faɗa don na buƙanta ransa. Idan na sa ran babu mai aurena. Bai kula ni ba, sai dai kafe ni da 'yan iskan idanunsa masu rikitarwa. "Haba 'yar tsana, kin san ba kya kyauta min. Wallahi jiya da ƙyar na yi bacci, duk da taimakon da mamanki ta bani. Ke ɗin nake da buƙata, don Allah ko sau ɗaya ne ki bar ni na ji ɗuminki," cewar Daddy. A yatsune na kalle sa, domin ni yanzu komai ya fice a raina. Soyayyar Sultan kawai nake da muradi. Ganin ya langaɓe gwanin tausayi kuma yanda yanayinsa ya nuna zai iya mallaka min komai matuƙar zai lashe zumana, ya sanya na yanke wani hukunci. Na ce, "Ni fa tsoro nake ji gaskiya." Na faɗa ina ɗauke kaina daga dubansa. "Ki daina jin tsoro, zan magance miki duk wata matsala taki 'yar tsana," ya faɗa yana shafa hannuwana. Far na yi masa da ido na ce, "Na ji, amma dai ka san ni tsada da gare ni, ba kamar matarka ba. Don haka sai dai ka bani wayanka na yi transfer ko nawa nake so," na faɗa. "Ungo 'yar tsana, ko miliyan 1000 za ki cire akwai wallahi, in dai za ki bani," ya faɗa, jikinsa na har rawa yake yayin da yake miƙo min wayar. Murmushi na saki mai ma'anoni da dama sannan na amsa. "Transfer miliyan 50 zan yi, ka amince?" Na tambaya ina duban sa. "Eh, na amince Maryam," ya faɗa yana fara cire rigar arniyar shaddar jikinsa. Murmushi na saki na ce, "Tau, yau Maryam ta zama taka, amma awa 3 kacal na baka," na faɗa. "Amma za mu ƙara ko an jima ba?" Ya tambaya. Wani mugun kallo na watsa masa, sannan na ce, "Saboda ka san min kaɗan daga kuɗin ƙasata da kuka yi wa waso, shine zan baka kaina har sau biyu?" Ina watsa masa harara. "'Yar tsana, awa ukun ta yi min kaɗan ne," ya faɗa kamar mai shirin kuka. Kallonsa na yi da kyau bayan na tabbata kuɗin sun shiga asusun banki na, sannan na ce masa, "Tau, ka bar shi tunda ta yi maka kaɗan," na faɗa ina ƙoƙarin miƙewa. Cikin azama da rawar jiki ya janyo ni kan gadon ya fara aika min saƙonni. Sosai yake luwuwita ni kamar ya samu biredi. A haka har haƙarsa ta cimma ruwa. Gaskiya na matuƙar wahaltuwa a hannunsa domin ya yamutsa ni sosai kuma babu wani armashi. Amma ukun tana cika na ture shi. Duk kuwa magiya da roƙon da yake. Haka na fito daga ɗakinsa. Na nufi sashe na tsirarata sai kayana da na ɗiba. Tsirarata sai kayana da na ɗiba a hannu. Ina juya masa mazaunai tare da karkaɗa ƙirjina. Na shige ɗaki. Ina jin sa yana bugawa har ya haƙura. Yau ta kama ranar Juma'a. Na rasa dalilin da yasa gabana ke ta faɗuwa tun safe. Kawai ji na yi na gaji da rayuwar gidan Alhaji. Don haka yau za mu tattara ni da mama mu bar gidan. Wannan hukuncin na yanke shi ne ba wai shiri nake ba. Miƙewa na yi na shiga ɗakin mama da ke waya. Na zauna gefen gado ina jiran ta gama. "Lafiya kika tsare ni da ido kamar baƙar mayya?" Ta faɗa tana ɓata rai kamar an aiko mata saƙon mutuwar uwarta. Dariya na saki don yanzu ƙiyayya sosai mama ke nuna min. Ni kuma hakan dariya ma yake bani sosai don ni bani da lokacin tsanar kowa, sai dai tarwatsa farin cikin su wanda suke bisa sunna kawai na ƙudura aniya. Ni fa ko za su zama sun fi kowa farin ciki in dai ta hanyar baɗala da alfasha ne, taya su murna zan yi don damuwa ta su aikata daidai kawai. "Babu komai mama. Dama so nake ki ranta min miliyan 1 ne," na faɗa ina kallon ta. Zarar ido ta yi waje tare da ƙwalalo su. Sannan ta ce, "Wadda kwarton ubanki ya bani?" Murmushi na yi na ce, "Kwarton ki dai mama. Ni kam ki bani aro wallahi zan baki," na faɗa. "Wallahi ko ina da ita ba zan baki ba, annoba kawai," ta faɗa tana hararata. Banza na yi mata.
Na miƙe na nufi bedside mini fridge ɗinta, na ɗauko Coke. Cikin sauri na buɗe murfin na jefa sleeping tabs guda uku. Na kafa baki zan sha ke na mama ta fusge tare da cewa, in ubanki ba zai iya siya ba sai ki haƙura da sha. Ba za ki zo gidan mijina kina cinye min masa arziki ba. Ta faɗa tana kafa kai ta ƙwanƙwalar Coke ɗin. Murmushin nasara na saki a asirce. Sannan na koma gefen gado na zauna ina jiran ta kife ta fara barci. Bayan minti 10 kuwa bacci ya kwashe ta. Wayarta na ɗauka sannan na kira Daddy. Da wayata na ce masa ya zo ɗakina ina neman sa. Ka ga 'yar tsana manyan duniya masu ƙasa baki ɗaya. Ya faɗa yana washe baki. Daddy kenan. Daman haƙuri zan baka akan abin da na yi maka. Amma yanzu komai ya wuce. Ka yi yadda kake so. Na faɗa ina shigewa jikinsa. Ina jin sa ya sake wani gauran numfashi. Zuciya ya fara gauran ajiyar zuciya ya fara matsa na shanuna. Da ka bari idan ka dawo sai a yi komai kake so. Na faɗa cikin shagwaɓa. To mai daɗi, bari in dawo, sai mu haɗe. Ya faɗa yana kashe min ido ɗaya. Cikin sauri na yi transfer 200 million a asusun bankin mama. Sannan na zauna ina sauke ajiyar zuciya. Fita na yi na wullar da wayar a cushion. Sannan na koma ɗaki. Baby, baki ga wayata ba? Cewar Daddy da shigowarsa kenan ɗakin. Ban gani ba, amma bari in kira maka ita. Na faɗa ina maka ma wayarsa kira. Cikin sa'a kuwa muka jiyo ringtone ɗinta. Bayan ya ɗauka ya yi kissing ɗina, ya fice. Kuɗin na tura zuwa asusun banki na daga na mama. Sannan na goge alert ɗin. Na bar wanda ya shigo mata na Daddy, sannan na maida wayata. Abin mamaki gabana tsananta bugawa yayi haka na saka earpiece na fara sauraron waƙa a cewar ta rage min faɗuwar gaba. Misalin 1:30 na rana na fara jiyo hayaniya sosai. Hakan ya sanya na fito waje tsakar gida. Alhaji, ka yi haƙuri, wallahi ni ban yi maka sata ba. Ban san yadda aka yi ba kuɗinka suka shiga banki na. Cewar mama tana kuka. Wallahi sai kin fita daga gidan nan, dan ba zan zauna da ɓarauniya ba, na sake ki saki uku, azzaluma ɓarauniya. Cewar Daddy. Me ya faru ne haka Daddy? Me ya zafi har da saki uku? Na tambaya zuciya ta falfarin ciki. Uwarki ne yayi zafi. Wallahi minti 10 na ba ku tattara tsummo karanku ku bar min gida, ɓarayin banza da wofi. Cewar Daddy yana ta huci. Guda na saki, na kuma turo ture ka gaskiya na gaba na ce, Tau, ni kam ko baka kore ni ba, tafiya zan yi, tunda in na ci moriyar ganga, yada ta nake na ɗauki sabuwa. Na faɗa ina komawa don ɗaukan akwatina domin na shirya tsaf. Maryam, kin cuce ni, haihuwa ba ta yi min rana ba, dama cikin ki ya zube da ko na murɗa wuyanki tun kina ƙarama, na tabbata ke kika kashen aure. Na ji mama na faɗa tana kuka, taɓa baki na na ci gaba da sha'anin gabana. Misalin ƙarfe 2 da minti ɗaya aka ɗaura auren Iliya Musa Mai Ice da Maryam Isa bisa sadaki ₦20,000. Murna wajen Iliya ba a magana domin sam ya kasa rufe bakinsa. Mutane sai murna ake taya sa da fatan zaman lafiya. Sai ƙyallin angwanci yake sha, ya sha yadin sa yellow shar tare da bular hula da baƙin takalmi sau ciki. Bayan idar da wannan rigingimun na cikin gidan, mun fito bakin gate mama na ta kwarara ihu. An sake ta yayin da take ta ɗebe min albarka. Muka hango Baba da Malam Iliya da ke ta ƙyallin angwanci bakinsa ya kasa rufuwa kamar gonar auduga. Ƙarasowa Baba ya yi, sannan ya ce, Maryam, an ɗaura miki aure. Murmushi na yi, kana na ce masa, dawa? Da Iliya, ya faɗa yana janyo Iliya gabana. Murmushi na saki tare da cewa to, Allah ya ba mu zaman lafiya. Yanzu ina muka nufa, gidan nasu za ku kai ni ne? Eh, yanzu za mu wuce. Iliya ya faɗa yana washe baki. Jajayen haƙoransa sun fito sun yi shar. Tun daga haka ban ƙara magana ba har Iliya ya samu a daidaita sahu yayin da ya ɗora akwatina a ciki. Sannan ya shiga shi ma. Duban mama nai da ke ta tsiyayar kwalla tana watsa min harara na ce, to mama ni na tafi, ki mun fatan zaman lafiya. Na faɗa tare da shigewa a daidaita sahu. Haka har muka ƙarasa gidan Iliya. Bayan nan, shiga cikin gidan muka yi. Wani ruɓaɓɓen gida ne ɗan ƙurƙubuti ɗan ƙarami. Duk ya sha face-face, ga wani wurin ma duk ya zube.
Wani ɗan ƙuƙut ɗin ɗaki ne mai ɗauke da madaidaiciyar katifa, wadda ta ɗan yankwane sai laida da aka shimfiɗa wa ɗakin. Taɓa baki na yi na zauna a kan katifar. Maryama, bari na je na siyo mana tsiren amarci da Coca-Cola ko? Cewar Iliya yana washe bakin sanda suke matuƙar tayar min da zuciya. Ni ba na cin tsire. Idan ba za ka samu kaza ba, ka bar shi kawai. Na faɗa ina kwanciya kan katifar. To Maryama, bari a ƙoƙarta a siyo kazar. Jikinsa a matuƙar sanyaye. Ka ga malam, ka taho min da Hollandia haɗe da apple. Na faɗa. Wata ajiyar zuciya haɗe da haɗiyar yawu ya yi, sannan ya kaɗa kai alamar ya ji ya fice. Shege, an gaya maka Barna gabas take? Marar hankali, har ni za ka ma iskanci, ka karɓa tayin aure na? Ai yanzu jikinka zai gaya maka. Sai da Iliya ya kashe kaf kuɗin aljihunsa sannan ya dawo sai zumuɗi yake zai kwana da amarya. Duk da ya san ba za ya same ta budurwa ba. Hakan dai ya ci gaba da murnarsa har ya koma ga amaryarsa. Maryam, ki je ki yi alwala mu yi sallah sai mu ci kazar. Ya faɗa yana washe bakin nan. Sheƙeƙe na kalle sa. Kallon tara saura kwata na ce, ni ba na sallah. Sosai ya cika da mamaki yayin da ni kuma ba abin da ya dame ni, wai an mintsini kakkausa. Gaskiya ne, ni rabon da a ce na kalli gabas na dungura goshi na ma yanzu. Yanda na ga ana yi wallahi har na manta. Nan tun rabona da Islamiyya ban ƙara biya bismillah ba bare a kai ga sallah. Yanzu Maryam ba kya yin sallar kika sa na siyo kaza? Maimakon ki bari sai kin samu sauƙi sai na siyo. Ya faɗa ƙwarƙwalla na taruwa ga idonsa. Amma baba an yi marar mutunci wallahi. Da nufin sa na yi zaman aure da wannan matsiyacin, sai ka ce an ce min je ki kya gani, ko an goya ni a birkice. Na faɗa a fili. Iliya bai tanka ba, sai ma kansa da ya sadda ƙasa. Kai, miƙo min kazar da lemon, na umarce sa. Haka ya miƙo min na hau ci abuna, ina jin sa yana haɗiyar yawu. Na yi biris da shi, da na yi nak na miƙe na nufi waje ɗauke da kazar. Ɗakin da yake jikin nawa na nufa, nan na tadda matar da yaran ta matasa da ƙanana sun yi jugum-jugum duk ɗinsu, wasu sun rafka uban tagumi. Lafiya na ganku haka? Na tambaye su. Ƙwarƙwalla matar ta share, sannan ta kalle ni ta ce, amarya ya baƙunta? Tana ƙaƙarin murmushin dole. Lafiya, me ya same ku? Na ƙara tambaya. Wata matashiyar budurwa ce, wadda za ta iya kai shekaruna, ta ce, ba komai anty amarya, ba wani wallahi. Yunwa muke ji duk yau, ɗan malela kawai muka sha, loma uku uku. Cewar wani yaro da ba za ya gaza shekara 5 ba a duniya, idanunsa ƙur a kan ledar da na shigo da ita. Sosai na tausaya musu, inda na shiga jero musu sannu. Don gaskiya duk da ni ɗin na san tantiriya ce wajen rashin mutunci, amma ina da tausayi, musamman ga ƙananan yara akan yunwa, don nakan tuno wahalhalun da na sha a duniya. Ayya, ga wannan ku rage, bari na yi masa magana ya samo muku wani abin. Na faɗa ina ajiye musu ragowar kaza. Sai godiya suke, mamansu kamar za ta ari baki. Na kai ƙofa kenan na ji tana yi ma yaran da ya yi min bayanin ba su ci abinci ba maganar. Cewa, Ɗahiru, je ka kira su Muntari, ku haɗu ku ci. Su ma ba su ci komai ba. Cikin shagwaɓa, wata ita ma ƙarama ta ce, Mama ko fa mu ba za mu ƙoshi ba. Cikin sauri yayarta mai shekaru na ta saka hannunta ta buge mata baki ta ce, sau nawa mama na faɗa miki daina irin wannan halin, cikin tsawatarwa. A to Binta faɗa mata dai, sam na rasa inda ta koyi wannan mugun ga baƙin hali, abinka ai na ɗan uwanka ne. Ta faɗa cikin hawaye ƙaramar yarinyar ta ce, mama don Allah ki haƙuri, wallahi na daina. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.